Abubuwan da suke faruwa, ina ganin mutane da yawa a cikinmu suna da buƙatar addu'a. Da yawa daga cikinmu suna neman shawara, kuma shawara ta mutanen kirki, ta dattawa, ta masoya Kwankwasiyya a wannan jiha a ƙasa. Tunda wannan abubuwa suka fito, ni daga ɓangare na nake ta ƙoƙari. Duk mutumin da ya kamata magana da shi, ina ƙoƙari ina yin magana da shi. Muna ta ƙoƙarin mu wayar da kansu, mu nuna musu wannan layi da aka ɗauko ba zai taimaka wa kowa a wannan jiha ba tamu ta Kano. Domin aƙalla ba a kasara ba. Yanzu wannan gwamnati muna da ragowar lokaci shekara guda, kuma in aka tara hankali aka yi aiki shekara guda da mutane da yawa za su amfana. Babban abin da mutane suke mamaki shine, wai me ne matsalar? Me ya faru? Wanda har yanzu ni na kasa gane menene ake ciki. Mutane waɗanda ba su gane ba, wanda suke tunanin nan inda muke bai yi mana ba, suna ganin ya kamata mu bar nan mu koma mu zama 'yan gargajiya. Wannan abin da yake akwai shine layi ya riga ya ja kansa da kansa a jihar Kano.
Sun ja mun ja.